Daga nan aka fara, da na fara fita aikin ɗauko labaran. To yawanci a wannan lokacin gaskiya sai a riƙa ɗaukar mata 'yan jarida kamar ba su da kamun kai. Haka ake ɗauka, sai a riƙa ɗauka kamar ba mu da kamun kai. To a gaskiya a lokacin mun sha wahala sosai. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sunana Amina Yahaya Deen. An haife ni a birnin Kano a unguwar Soron Ɗinki a shekara ta 1958. A kaman kowane yaro ko kuma yarinya 'yar Hausawa musulmai, da misalin shekara 4 ma ko 5 na fara zuwa makaranta allo. Daga makaranta allo kuma da misalin kamar shekara 6 aka sa ni a makarantar firamare. To saboda yanayin aikin mahaifina, mahaifina ma'aikacin gwamnati ne. Ana yawan canza shi zuwa garuruwa daban-daban. Saboda haka na yi makarantar firamare daban-daban. Ina jin na yi makarantar firamare fiye da kala shida a garuruwa shida. To sai dai daga bisani da ya gaji da yawan sauye-sauye, lokacin da aka mayar da Shekara Boarding Primary School ko kuma Shekara Primary School ta zama makarantar kwana ta 'yan mata. A wannan lokaci shine sai ya saka ni a Shekarar. Wato ya kasance kenan mu ne ɗaliban farko lokacin da Shekara ta zama ta kwana gaba ɗaya. A da wasu ne ƙalilan suke makarantar kwana. To amma daga baya sai aka maida ita general, aka maida ita ta bai ɗaya, kowa da kowa dole sai ya yi ta kwana. To a wannan lokaci ina jin wajen ko shekara 1969 ne, to shine na tafi boarding primary ta Shekara, makarantar kwana ta Shekara da ke Ƙofar Nasarawa a nan cikin birnin Kano. To daga nan kuma na samu na tafi makarantar horon malamai mata ta wannan lokacin da ake kira WTC Kano, wacce take a kan BUK Road, ita ma a nan cikin birnin Kano. To bayan na gama makarantar horon malamai ta WTC Kano, to daman a wannan lokaci muna gama rubuta jarrabawar mu ta grade 2. A ɗakin rubuta jarrabawa ma ake ba mu takardar cike takardar aiki ta wato hukumar ilimi ta Local Education Authority, a lokacin ake cewa LEA. Ina jin har yanzu ma ana amfani da wannan tsarin. So aka ba mu, a wannan lokaci ake ba mu, muna gama jarrabawar mu ta ƙarshe ake ba mu takardu a ɗakin jarrabawar mu cike. Idan muka cike, daman makon da muka gama jarrabawa mun gama makaranta, a makon muke tafiya gida. Yawanci ranar Asabar ne, Litinin na yi kuma sai a ce ka je ka yi reporting, wato ka je ka gabatar da kanka a ƙaramar hukumar ilimi ta yankin ku. Saboda haka ranar Litinin makon da na gama makarantar horon malaman ta WTC, a Litinin ɗin da ta kama muka je aka tuttura mu makarantun da za mu koyar. Aka tura ni makarantar Maɗatai Primary School, makarantar firamare ta Maɗatai, ita ma a nan yankin birnin Kano take.
Daga nan ban ma daɗe ba, sai kuma aka zo aka ce, a lokacin gaskiya da ina makaranta ina da hazaƙa sosai. A lokacin ma yawanci ina zuwa ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ban taɓa zuwa ta huɗu ba tun da nake. Tun daga firamare har sakandare ban taɓa zuwa ta huɗu ba, a ta uku nake tsayawa. Ta ukun ma sai a yi mun faɗa a gida, a ce maimakon a yi gaba kuma sai a riƙa baya. To saboda haka sai daga ma'aikatar ilimi ta jihar Kano. A lokacin daman malaman makarantun sakandare a ƙarƙashin ma'aikatar ilimi suke. Malaman firamare kuma suna ƙarƙashin ƙaramar hukumar ilimi ta yankin su. To saboda haka sai aka zo aka ce zan koma ƙarƙashin ma'aikatar ilimi ta jihar Kano, za a kai ni Capital School. A lokacin Capital School yawanci ma 'ya'yan manyan ma'aikatan gwamnati ne suke yi, da 'ya'yan gwamna da 'ya'yan kwamishinoni. To yawanci su ne suke yin Capital School. To a lokacin aka ce suna ƙarancin malamai, sai aka ɗauke ni daga Maɗatai, don ina jin ma ban fi ko wata ma ban kai ba, na koma ƙarƙashin ma'aikatar ilimi. Ina nan, ina nan, daman ina gamawa ɗin aka yi min aure. To saboda haka ina nan, ina nan gaskiya sai na nemi gaskiya ina son in koma in ƙaro ilimi. Ina nan a wannan, ina koyarwa a Capital ɗin, kuma daga baya kuma da aka buɗe secondary school ta Shekara, ita ma aka maida ni na koma Shekara ɗin ina koyarwa. So saboda haka daga baya sai na ce zan sa ina so in koma karatu.
A wace shekara aka yi miki aure?
An min aure a shekarar da na gama, shekarar 1976. To a wannan shekara aka yi min aure. To kuma daman tun kafin a yi min auren muka fara aiki. Na koma karatu a shekara ta 1981. Na koma makarantar fasaha ta jihar Kano, Kano State Polytechnic, ko in ce kwalejin fasaha. A wannan kwalejin abin da na karanci a lokacin, gaskiya na je da niyyar na karanta harkar aikin akanta. To sai ya kasance da na shiga, sai na fara shiga abin ajin da ake cewa ajin share fagen karatun diploma. To saboda haka sai aka zo za a gabatar da wani sabon kwas na nazarin yawon shaƙatawa da aikin hotel. A lokacin ma hotel management ake cewa. Na manta lokacin ma babu tourism ɗin, babu yawon shaƙatawa. Hotel management. Aka catering, aikin wato harkar abinci da kuma a harkar tafi da gidajen otal. So sai aka zo aka yi ta mana lecture, ana jin ra'ayinmu, ana cewa ya kamata mu je mu yi. Saboda haka dandanan, to daman gaskiya da ina secondary school ina da hazaƙa a wannan ɓangaren kula da tattalin gida. To saboda haka sai na ga wannan darasin ya zo daidai da kamar da kula da tattalin gida. Sai na canza ra'ayi, shine sai na yi catering. Saboda haka mu ne ɗaliban farko na wato wannan ɓangare na aikin catering, wato harkar abinci, girke-girke da kuma gudanar da gidajen otal. Mu ne ɗaliban farko na Kano State Polytechnic. A'a, na ɗora. Daga wannan, ina gama wannan makarantar, shekarar da na gama, Shekarar da na gama, sai wani abokin mai gidana sai ya zo yake cewa, "A malama, ana neman ma'aikatan rediyo, 'yan jarida, amma ana neman mace wacce take da ido a harshen Turanci, wacce za ta iya fassara Turanci zuwa, wacce za ta iya fassara labaran Turanci zuwa labaran Hausa." Sai na ce, "A ni da ban taɓa yin aikin jarida ba, ina zan iya wannan aiki?" Sai ya ce, "A malama, ai kin iya English sosai, kina da ido a English sosai, saboda haka kawai ki je." So saboda haka sai na ce to, shine na abin nan, shine na koma ɓangaren aikin jarida. To ƙaro ilimin daga nan ya fara, shine daga nan ne ta ɗorawa akan ilimin aikin jarida. Kawo yanzu 'ya'yana biyar. Gaskiya ba ƙaramin abu ba ne, musamman ma aikin jarida. Ko kafin yin aikin jarida kuma ka ga daman na yi aikin malanta shi ma. To, haɗa aiki da kula da gida gaskiya yana da wahala. To amma a lokacin gaskiya na yi bakin ƙoƙarina, musamman lokacin da na fara aikin jarida, har gara aikin malanta. Lokacin ina aikin malanta ma, lokacin ma yarana ba su isa makaranta ba. Har na gama aikin malanta, na koma makaranta, yarana ma ba su fara zuwa makaranta ba. So lokacin da na fara fuskantar matsala shine lokacin da na shiga aikin jarida. Lokacin ka ga ga yara suna makaranta kuma ga aikin jarida, aiki ne wanda yake buƙatar lokaci da sadaukarwa. So a lokacin kuma Allah da iko, shekarar da na fara aikin jaridar, wannan shekarar ma mai gidana ya samu, ba shi da lafiya, ya samu rashin lafiya, muka koma gida gaba ɗaya, muka koma ina wurin surukaina muka zauna. To a lokacin ne ma abokin nasa ya nemo min wannan aikin jaridar. So a lokacin shine babban ƙalubale na farko da na fara fuskanta. Da na fara aiki a Rediyo Kano daga 9, ƙarfe 9 take min a can. To wani zubin sai wata taran ta dare nake dawowa. To saboda haka lokacin tunda ina gaban surukaina, sai surukata lokacin ina goyon Yahaya Din mai sunan mahaifina, wanda yanzu ina jin ya wuce muƙamin SP ma a immigration. Yanzu immigration ne. Lokacin ina goyonsa, sai kawai wata ran na dawo, na ɗauke shi zan ba shi nono, sai surukar ta ta fizge shi, sai ta ce ba zai sha ba, ni na yaye shi. Lokacin watansa 6, ta ce ta yaye shi. To kuma ka san a wannan lokacin sai na shiga damuwa sosai, saboda daga lokacin ma shi yaron sai shi ma ya shiga damuwa. Ka san wani yaron yana da ƙawazuci haka dai. To irin a lokacin shi ma mahaifinsa ya shiga damuwa, sai ma aka ce in ma bar aikin. To Allah da ikonsa, shi sirikina mutum ne wanda yake mai son harkar rediyo, mai son harkar labarai. Saboda haka sai ya shigo ciki, sai ya ce masa ba za ta daina aikin ba, yanzu ma ta fara, da Allah ya yi har zan kai wani lokaci ina aikin. Aikin ma zai zama abin da Bature yake cewa career job.
Haka.
To, ƙalubalen wannan ɓangaren ma kenan. To, shi kansa mai gidan nawa ya yi fa aikin jarida. Ya taɓa yin aiki a abin da ake kira, ban sani ba ko kana da tarihin wannan gidan rediyon FRCN Kaduna. Ka san da ana ce masa RKTV, Radio Television Kaduna. Sannan kuma ma'aikacin gwamnati ne sosai. To amma Allah da iko da ya ji mun fara program a rediyo, akwai wani lokaci muna program da Shehu Yusuf Kura. Shehu Yusuf Kura, wannan ɗan siyasa. Yauwa, lokacin muna program da shi, shikenan sai irin ɗan barkwancin nan da ake yi idan ana shiri, sai ya ce, "A'a, kallabi tsakanin rauna." Shikenan ina komawa gida, wallahi Malam Auwal, ina jin na kusa shafe satin nan muna ta rigima. To ni gaskiya dama ba wai kace na ce muke yi ba, irin in yana ta tayi, yana ta tayi, shiru nake yi. Wallahi na fi kwana 7 yana ta mitar abin nan, wato har abin ma har ya yi ƙamari, har kin yi fice, kallabi tsakanin rauna, waye waye, kishi. Yana ta nuna kishi sosai. To, gaskiya akwai ƙalubale daban-daban wanda muke fuskanta. Ko da yake da farko ba mu ma taɓo ba, wannan za ta sa in taɓo matakan da na faro har na kawo a aikin jarida. To, da farko dai kaga na fara a matsayin mai fassara. Ni ce ina cikin mata masu fassara na farko wayanda za su fassara labarai da kansu, su je su karanta da kansu. Lokacin Mamun Baba Ahmad shine manajan gidan rediyon Kano, Allah ya ji kansa da rahama. To shine a lokacin ya fito da wani tsari, ya ce shi yana so ya ɗau mata masu aikin fassara waɗanda za su fassara da kansu, su karanta da kansu. So saboda haka da wannan na fara. Ina yi, ina yi saboda kishin aikin. Aikin sai ya fara shiga jikina, ina kishinsa, ina kishin aikin. To sai na ce to ni haka zan zauna kullum a aikin fassara da karatu, ba zan shiga gundarin aikin jarida ba. So saboda haka sai aka fara tura ni ɗauko rahoto. To a wannan lokacin gaskiya ka san babu mata 'yan jarida sosai, kuma idan ma akwai baya wuce ko su yi zaɓe, ko kuma idan an fassara labaran, kamar mai gidana Sharu Al'ami Sharifai, shi za ka ga a lokacin su ne suke fassara labaran. Su kuma in ba su za su karanta ba, idan akwai mata masu karatu, su kuma sai su karanta. To a lokacin da tafiya ta tafiya, shi wannan da ya zo sai ya ce yana so ya ɗauka. To shi ne, to daga nan aka fara, da na fara fita aikin ɗauko labaran. To yawanci a wannan lokacin gaskiya sai a riƙa ɗaukar mata 'yan jarida kamar ba su da kamun kai. Haka ake ɗauka, sai a riƙa ɗauka kamar ba mu da kamun kai. To a gaskiya a lokacin mun sha wahala sosai. Saboda haka za ka ga wannan ta sa, wannan ƙalubalen na aiki ta sa ko duk inda ta kama za a tura mu aiki. To mu kuma mutane a al'umma da kuma a matakin iyali suna ganin kamar tunda mun fito ne a al'umma ta musulmi, suna ganin kamar bai kamata mu riƙa kamar cuɗaniya da maza da mata ba. Amma a gaskiya ba cuɗaniya ba ce, aiki ne. In ta kama za ka ja waje ɗaya ka yi aikinka. Idan kuma ta kama Za ku haɗa hannu da namiji ku yi aikin ku, to za ka kame kanka sosai. Shi rashin kamewa da kamewa ya danganta da tarbiyya, ya danganta da tarbiyyarka. Kuma shi ma aikin jaridar da ake ganin kamar aiki ne wanda yake ba wai rashin kamewa ba ne, aiki ne na wayewa. Wayewa, wayewa ba ta nufin rashin kamewa. So saboda haka wayewar aikin sai a riƙa ganin kamar ko wata lalacewa ce ko wata watsewa ce, ba haka ba ne. Shi kansa aikin jarida, a gogewa da ne a aikin jarida, shi ma aikin jarida yana koyar da wata tarbiyyar ma. Saboda haka zai koya maka yadda za ka yi ma'amala da takwarorinku maza abokan aiki. Kuma a aikin jarida ma idan aka same ka da rashin kamewa, Malam Auwal, ai kai shaida ne, har kora ake yi. Gaskiya ne. A da ka ga sai ka tafi da 'yar rikoda. To kuma ita ma kanta ka ga akwai wahala, sai ka tsaya su neman su kaset, neman batir. Wani lokaci ma idan ka je za ka haɗa, idan baka, ko da yake yana cikin ƙa'idojin aikin interview ko aikin ganawa, idan za ka yi amfani da rikoda a ce kafin ka tafi ka tabbatar batirinka yana aiki, ka tabbatar komai da komanka yana abin nan, yana kan ƙa'ida. To amma ka san saboda yanayin aikin jarida, wani lokaci kawai bagatatan za a zo nan take a ce tashi ka tafi wuri kaza. So saboda haka kana sauri ka je ka cimma lokaci, ba ka da lokacin ma duba abin nan, yanayin da kayan aikin naka yake ciki. To akwai wannan ƙalubalen, sai ka je ma ka gama interview, sai ka dawo office, in ka saka kaset ɗin za ka ji, sai ka ji ma ashe lokacin da ka saka batirin ka ya yi sanyi.
Ya taɓa faruwa da ke?
A gaskiya bai taɓa faruwa da ni ba.
Sai dai kila abokan aiki.
Eh, Abokan aiki.
To yaya kuke?
Musamman lokacin da na zo ɓangaren shugabanci, tunda yake alhamdulillah ni aikin jarida na fara da abin da Bature yake cewa "from the scratch to the peak", wato tun daga ƙasa ka tafi sama. To na fara aikin jarida daga mai ɗauko rahoto da fassara har sai da na kawo matsayin manaja. Editing? To, a yadda muke editing ɗin da muke yi, haka muke yi a cikin rikoda. Idan kamar mun yi hira da mutum, inda kake so ka ɗauka, kana yi, kana yi, da ka zo daidai inda kake so ka tsaya, sai ka danna pause. Sai ka danna pause, to shine sai ya tsaya. To idan kuma kana so ka ci gaba, kana ɗaga pause sai ya ci gaba da yi. To sannan kuma akwai wata, a lokacin akwai wata na'ura ma da ake kira Yuha. Ita ma ta rikodin ɗin, babbar na'ura ce ta rikodin, kuma tana da nauyi sosai. Ba zan manta ba lokacin ma da na je a Deutsche Welle, gidan rediyon Muryar Jama'ar Jamus, sai aka tura ni. To wannan assignment ɗin shi ma shi ne na farko, shi ma a Deutsche Welle ni ce mace ta farko da aka fara ɗauka zan iya fassara labarai na ni kaɗai, in je in karanta ni kaɗai. Kuma ni ce mace ta farko ma da aka tura ni assignment A can a waje, a Turai aka tura ni assignment. Kuma a lokacin assignment ɗin ma da aka tura ni, wallahi da muka je West Berlin ne, Berlin ta Yamma. Lokacin ana yin bikin baje koli na duniya. Sai aka tura ni, Deutsche Welle ta tura ni da sauran 'yan sassa. To daga sashinmu ni kaɗai ce mace, duk sauran 'yan sassa duka duka maza ne. Muka je. To da muka je wannan yuha ɗin, wallahi sai da aka haɗa ni aka ce ba zan iya ɗauka ba. Ina ɗaga ta tun daga ofis na ce kai, ba zan iya ba. Saboda haka sai da aka haɗa ni da camera woman ɗin da aka haɗa mu da ita shine. To kaga wata tarbiyyar ta aikin jarida, kaga Turai ne fa, amma tun da ni mace ce, da zan je assignment ɗin sai aka haɗa ni da mai ɗaukar kyamara mace, ba a haɗa ni da namiji ba, duk da cewar kaga Turai ne ma dai. So saboda haka camera woman ɗina ita ce take ɗaukan min yuha ɗin. Nauyi gare ta sosai, ita take ɗaukan min yuha ɗin muke tafiya. Na farko dai muhimmin abu a aikin jarida, sha'awa da jajircewa da kuma ya kasance tsayin daka, ka tsaya tsayin daka akan aikinka. Kuma kamar ba wannan lokacin ba kamar lokacinmu ba. Wannan lokaci gaba ɗaya duk duniya ma, ba aikin jarida ba, kowane irin aiki ne ana saka son abin duniya. Mafi yawanci za ka ga yanzu ma'aikaci abin duniya ne a gabansa, ba aikin ne a gabansa ba. So saboda haka ina ba su shawarar cewa mutum ya jajirce akan aikinsa kuma ya tsayar da gaskiya. Aikin jarida kamar aikin soja ne. Ni ina ɗaukan aikin jarida a matsayin aikin soja wanda za ka kare mutunci da martaba da ƙimar al'ummarka. Kuma idan ka tsayar da gaskiya, ka riƙe aikin nan tsakani da Allah, sai ka ga Allah ya kai ka inda ba ka zato a aikin. Tunda aiki ne da kake mu'amala da mutane, sai ka ga Allah ya ka yi mu'amala da wani wanda zai yi sanadin ka kai ga wani matsayi a rayuwa, ko kuma ka kai ga cika wani buri a rayuwa ta halal. To a tarbiyyar, shawarar da zan bai wa 'yan mata shine, shi gaba ita mace kamewa aka san mace. To kuma kamewan nan da mutunci da shiga ta mutunci da kuma riƙe kyakkyawar tarbiyyarmu, musamman ma mu wannan ɓangare na musulmi, ya kasance ka riƙe kyakkyawar tarbiyyar musulunci duk inda ka je, ka je da mutunci da ƙima. Wannan raye-raye da waye-waye ai ba zai sa ka yi shuhura a abin da kake yi ba. Saboda haka ka riƙe tarbiyyar da aka yi maka. Na tabbatar kowa ya taso da kyakkyawar tarbiyya a gidansu. Ka riƙe wannan kyakkyawar tarbiyyar, ka riƙe mutunci da ƙimar al'ummarka da kuma ƙimar addininka. Duk inda ka je ya kasance ka riƙe kyakkyawar tarbiyya, ka riƙe. Ba zan manta ba lokacin da na je Jamus, wallahi har abokan aikina suka yi ta jin tsoro.
Duk lokacin da lokacin sallah yayi, Malam Awal, sai in tashi in je in yi alwala. Wallahi sai da Turawan da suke kula da wurin sai da suka kai ni ƙara wurin shugaban sashen Hausa, Malam Ado Gwadabe, Allah ya ji ƙansa. Wai ina jiƙa musu guri. Sai ya ce to in daina alwala. Na ce ya za in daina alwala? Lokacin sallah yayi zan tashi in je in yi alwala. Su bani abun goge guri, idan na gama in goge musu gurinsu. In bar musu gurinsu tsaf, in goge musu.
Kuma haka aka yi?
Haka aka yi. Kuma Allah da iko da na riƙe wannan aƙidar, sai ya kasance sauran mata, matan abokan aikinmu ma na Deutsche Welle da kuma abokan aikinmu mata, wallahi sai suka fara koyi da ni, sai suka ce wallahi da sun ɗauka su in sun fita da ɗan kwali ko in sun fita da doguwar riga har ƙasa, sun ɗauka dariya za a riƙa yi musu. To wallahi ni dai da na je shigan musulunci nake yi. Komi da tarbiyya ta musulunci wallahi ita na riƙe, ita nake yi. To kaga a ƙarshe sai suka zo suna koyi da ni. Su ma Turawan sai suka riƙa sha'awar ma irin kayanmu da nake sawa. Ba na jin kunya a lokacin. Kayana na shigan musulunci, na abin nan, ɗan kwali na haka zan ɗaura, in ɗaura shi har wuya. To sai aka riƙa sha'awa. To ka gani, saboda haka akwai wani abokin aikinmu a lokacin ma da ya zo daga Ghana, da ya kalle ni sai ya ce, "O ikon Allah, dama an ce Turai ɓata wanda ya so." To saboda haka ka gani, shi komai za ka yi a rayuwa, ka riƙe mutunci da ƙimar addininka da al'adarka. To fatan da nake yi musamman a aikin jarida, a 'yan jaridanmu masu tasowa da mu ɗin ma da har yanzu ake ɗan ja da mu, abin da nake so shine mu riƙe kyakkyawan abin nan, aƙida ta aikin jarida, ta feƙe gaskiya da kuma tabbatar da kare mutunci da kuma ƙimar duk mutumin da ka zo mu'amala da shi, saboda ka samu bayanin da kake nema a gare shi. Kuma a guji son abin duniya, abin da Bature yake cewa materialism. To shi wannan kaga gaba ɗaya banda aikin jarida ma ya kasance maguɗi ne wanda yake gurɓata tsarin rayuwa gaba ɗaya. Mu riƙe gaskiya da amana, sannan kuma mu jajirce, mu tsaya tsayin daka kan aikin nan. Duk yadda tsarin aiki ya zo, to ka yi shi tsakani da Allah. Shi aikin jarida kamar na taɓa ji wani malami yana cewa ko da zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ai an yi aiki kamar na jarida. Ya ce kamar wajen tattara hadisai, ya ce shi ma ai kamar aikin jarida ne. To saboda haka 'yan jarida, aikin ku jihadi ne, a riƙe tsakani.